Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin littafin Dillalin Mutuwa, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. In ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun ce muku an samu tsaiko a cikin wannan littafi har wani guri mun rasa shi. So za ku ji mun tashi daga wajen da ba a nan muka tsaya ba. Sadauki Bilham ya ganta sai ya kwalma ihu, ya sa hannayensa biyu ya kama gawawwaki makaman aljannun nan, ya kama gawawwakin makamakan aljannun nan kamar jarirai, haka ya yi watsi da su, ya sunkuci Gimbiya Salbiya yana kwarara ihu, ya kai ta gurin Sarauniya Nurul Makati. Suka karɓe ta, ya juya a guje koma domin a ci gaba da neman Umad da Ahmad Kayya. A yana isa gurin sai ya tadda abokan tafiyar sun durƙushe bisa gwiwowinsu, sun kewaye gawawwakin Unad da Ahmad suna rusa ihu. Ko da Sadauki Bilhamu Dillalin Mutuwa ya yi toye da gawawwakin abokansa biyu, sai ya ƙame ƙam a tsaye tamkar ya mutu. Sai da ya daƙiƙa 10 a tsaye kuma a ƙame, ko numfashi ba ya yi. Can ya saki numfashinsa, ya ruga a guje ya je ya rungume gawawwakin, ya fashe da kuka yana ruri, ya fara tuna lokacin da suka taso tun asali su 14 ne kuma anguwansu ɗaya, sun taso ne da tsananin ƙaunar juna, sam ba sa taɓa yadda su tafi wani guri ba tare da ɗayansu ba. In ko wani ya zalunci ɗayansu a lokacin ba sa gurin, to komai girmansa in dai suka dawo to sai sun ɗauka ma ɗan uwansu fansa ko ta halin ƙaƙa. Ganin irin wannan shaƙuwa ne da nuna ma juna amana da yaran ke yi, sai iyayensu suka haɗa kai suka haɗa kan yaransu suka kai su makarantar horon yaƙi da ke birnin Sadaukai. A can ne suka samu gagarumin horon yaƙi, sai da malaminsu ya jarraba jarumtarsa sau 14 yana tura su gurare masu tsananin haɗari gami da sai da rai, amma babu wanda suka faɗi. Ko da ya ga haka sai ya sallame su, ya sada su da iyayensu, sannan ya ce musu lallai kada su yadda su bar yaransu su nuna jarumtarsu a ƙasar Yemen, domin nan gaba jarumtarsu za ta bayyana kuma sai ta zaga duniya. To fa shi ne suka zauna har sai da Sarki Ramu ibn Rammama ya yi barazanar rushe ƙasar Yemen ko kuma su miƙa wuya su koma ƙarƙashin mulkinsa baki ɗaya. 'Yan majalisar dakarun ƙasar Yemen sun karaya, sun sallama, sun amince za su miƙa wuya ga Sarki Ramu, inda tsananin baƙin ciki sarkin ƙasar Yemen ya keɓe a cikin masarautarsa zai kashe kansa. To a lokacin ne dillalin mutuwa ya bayyana a gabansa, suka hana shi kashe kansa, sannan suka yi mara rantsuwar cewa su 14 nan za su tunkari daular Rumawa, su yaƙe ta, su rusa mulkin zaluncin Sarki Ramu, su kafa tutar adalci. To a nan ne 'yar sarkin Yemen Gimbiya Zulbiya ta shiga cikin dillalan mutuwa, suka tunkari birane bakwai, sun ƙetare biyar, shaura biyu. A daidai nan ne Sadauki Bilham ya dawo daga tunaninsa, sai ya miƙe, su ma abokan suka miƙe, ya kalle su ya ce, ya ku dillalan mutuwa, haƙiƙa yau mun faɗi a kasuwancinmu, kasuwa ta ɓaci, mun rasa abokanmu biyu wanda muka taso tare, muka samu kanmu tare, kuma mun rasa su tare. Ya zaga takobi ya ce, raɗaɗin mutuwa ya samu zubar da hawaye, ya ɗaga murya ya ce, tabbas za mu nuna wa maƙiya cewa kukan maza bala'i ne. Ya ce, za mu yi maganinsu, sannan za mu tunkari birni na shida mu rushe ta. Bayan an binne Umar da Ahmad, sannan aka yi ma waɗanda suka ji rauni magani, aka ɗaura waɗanda suka karye. Take Sadauki Bilham ya ba su wani baƙin ruwa suka sha dankali. Ai sai komai nasu ya dawo daidai, masu raunuka suka warke, waɗanda suka karye take suka warke. Sadauki Bilham ya yi tsawa, dakaru suka miƙe suka haye dawakansu, dillalan mutuwa suka shiga gaba suna mazurai kamar mayunwatan zakuna. Sadauki Bilhamu ya ce, ya ku dillalan mutuwa, ku sani za mu tunkari birni na shida, kuma babu wata halitta mutum ko aljan da za ta iya dakatar da mu. Lallai duk masifar da za ta tunkaro mu, mu ma za mu tunkare ta da balbalin bala'i, mu kau da ita. Ya daga murya ya ce, kai tawagar aljannu da mutane da kuke raɓe a bayan dillalan mutuwa, lallai ku sani za mu yi tafiya ce tabbas ba sani ba sabo.
Saboda haka ku shirya shirin yaƙin mutuwa, ko dai ku kashe ko kuma a kashe ku. Ya ɗaga murya ya ce, mu je a mutu ko a yi rai, kasuwancin mutuwa dole ne. Dillalan mutuwa suka zaburi dawakai suka yi kudu, su ma dakarun Sarauniya Nurul Amati da Sarauniya Nurul Makati daga tawagar aljannu da mutane suka bi bayan dillalan mutuwa suna cikin sheƙa gudu tamkar za su tashi sama. Sai suka ji an kwarara ihu, sannan sama ta kama ci da wuta, kuma aka shiga sakin tsawa da walƙiya. Sadauki Bilham ya ce, kada wanda ya tsaya, lallai mu ci gaba da kwarara gudu domin riskan birni na shida, kuma duk wata tawaga da ta sha gabanmu don tsaida mu, to za mu afka mata da yaƙi mai suna tafi da gidanka. Ba za mu tsaya ba. Tankari suka ci gaba da madawakai ƙaimi tsananin gudu har sama dawakai suka riƙa tashi don masifa ta masifa. Ho kamar farin dango, tamkar farin annoba, haka dakarun aljannu ke saukowa daga sararin samaniya ta ko'ina suna tunkarar dillalan mutuwa ba tare da izini ba, kuma ba tare da sun tsaya ba. A cikin masifaffen gudun da dawakansu suke yi, dillalan mutuwa da kuma dakarun Sarauniya Nurul Amati suka fidda baka da kwari a tare suka taɗa kibbau marasa adadi suka harba kayya. Kibbau suka watsu a sama kamar ƙudan zuma tabɗi. Fashi ɓannan aiki, ai tuni guri ya yamutse, wuta ta kama ko'ina tamkar karmami, haka dillalan mutuwa suka riƙa ragargazar maƙiya ba tare da sun tsaya ba. Haka suke fillewa da farke tumbin maƙiya kayya. Lallai maza suke maganin maza, domin Sadauki Bilhamu wani irin kisa yake ga maƙiya mai tada hankali, domin sai ya sare kawunan mazaje 50, 60 a lokaci guda. In ko ya suka da mashi, take yake soke mutum 40, in ya sa ƙafa ya daki doki, to sai dokin ya bangaji dawakai sama da 10 duk su zube matattu. Da dawakai da mahayansu aka riƙa masayan takubba, sarawa ake, tarewa ake, gawawwaki suka yawaita, jini ya riƙa feshi yana malala a ƙasa tamkar teku ta ɓarke. Kawunan aljannu da mutane suka riƙa tashi sama, gawawwaki suka riƙa zuba kamar ruwan sama. Duk wannan masifa da ake sauke ma juna ana yin sa ne a guje babu tsayawa. Yaƙi yayi yaƙi, masifa ta yi masifa, dillalan mutuwa suka ci gaba da ƙulla kasuwancinsu, suna bugewa, suna farkewa, kana suna sokewa game da fillewa. Ita kuma mutuwa tana bin bayansu, tana daka ma masu ƙaron kwana wawa, tana tura su ƙiyama. Sai da aka ɗauki tsawon sa'a guda ana wannan baƙin gumurzu, sannan aka nemi maƙiya aka rasa, baki ɗaya sun mutu, duk da cewa an rasa da yawa daga cikin dakarun aljannu da mutane, sannan wasu daga cikin dillalan mutuwa sun sami munanan raunuka a wannan yaƙi, jikinsu na zubar da jini. Amma sai Sadauki Bilhamu ya ce, kada a tsaya, lallai a ci gaba da sheƙa gudu har sai an shigo birni na shida. Dillalan mutuwa suka ci da keta ƙirazan mazaje suna banke jarumai game da datse kawunan maƙiya kayya. Komai ya ci gaba da yamutsawa har sai da aka nemi dakare ɗaya a cikin maƙiya aka rasa. Aka ci gaba surfafa gudu har suka isa katangar birni na shida. Ƙatuwar katanga ne da aka yi gininta da baƙin dutse, tsayinta ya fi ƙarfin ɗan adam ya kama ya haura ko ta halin ƙaƙa. Sannan an sa wani ƙatuwar ƙofa wacce aka sana'anta ta da zallar baƙin ƙarfe. Nan fa aka yi cirko-cirko a bakin ƙofar domin an garƙame ƙofar. Take nan fa aka fara gwada ma ƙofar ƙarfi don a karya ta, amma ƙofar ko motsi ba ta yi. Sai aka koma fannin tsafi, nan ma ya zamo a banza. Aka jarraba dabara, nan ma bai yi ba. Sai Sarauniya Nurul Makati ta umarci aljannu da su jarraba tashi sama su ƙure tsawon katangar su faɗa cikin birnin. Nan take tawagar aljannu suka tashi sama da niyyar haura katangar. Kayya, lallai rashin sani ya fi dare duhu, domin da sun san masifan da za su tarar da ba su yi kuskuren jarraba haura katangar nan ba. Domin a lokacin da aljannun suka ƙure tsayin katangar nan suka fara ƙoƙarin haurawa, ai sai wata koriyar wuta ta yi feshi, take ta ƙone aljannun baki ɗaya suka faɗo ƙasa matattu. Danƙari. Hankalin dillalan mutuwa ya tashi. Sadauki Bilhamu ya kwarara ihu, ya matsa gaba ya ambaci wasu kalaman surkulle irin na sirrin yaƙi. Take abokansa dillalan mutuwa suka jeri da shi suka kalli juna, sai suka ja da baya taku 7, sannan suka ɓarka ihu gami da kururuwa, sannan suka fita a guje kamar an harba kibiya, suka tunkari ƙofar nan da masifar gudu, tsananin gudu har suna tada ƙura. Suka isa gindin ƙofar a tare, kuma a lokaci guda suka ɓarka ihu, suka ɗaga ƙafafunsu suka daki ƙofar nan. Kayya!
Wane mutum wane aljan, tabbas yaƙi sai da makami, domin suna bangazar ƙofar nan take ƙofar ta jijjige ta yi sama ta faɗa cikin birnin, ta danne wani yanki na dakarun birnin, ta rushe gidaje bila adadin. Ƙofar na gama zama a ƙasa dillalan mutuwa suka yi tsalle suka dira a kanta, sannan Sarauniya Nurul Amati da 'yar uwarta Sarauniya Nurul Makati da dakarunsu suka faɗo cikin birnin suka yi sahu a bayan dillalan mutuwa. To fa nan fa dakaru da ke cikin sassan birni na shida lungu da saƙo suka shiga ɓarkowa suna jera sahu, kai in ka gansu sai ka rantse mutanen duniya ne aka taro su. Sai da aka ɗauki tsawon sa'a guda dakaru na haɗuwa, baki ɗayansu suna sanye da baƙaƙen kayan yaƙi, wasu na bisa manyan dawakai, wasu na bisa zaɓaɓɓun dakaru, wasu zaɓaɓɓun dakarun kuma suna bisa giwaye. Nan fa aka fara kallon kallo. Can Sadauki Bilham dillalin mutuwa ya matsa tsakiyar filin daga ya ɗaga murya ya ce, "Kai taron tsinannu gantalallu, lallai ku sani a yau ne birni na shida zai bar hannunku zai koma hannunmu. Saboda haka kuna da zaɓi, ko dai ku zubar da makamanku ko kuma ku mutu, zaɓi ya rage naku." Ran abokan gaba ya ɓaci, a tare kuma a lokaci guda suka kwarara ihu suka saki linzamin dawakansu suka tunkaro shi, ai shi ma sai ya kwarma ihu ya zare takubba guda biyu ya falfala a guje yana cewa, lallai yau ne za a buɗe babbar kasuwar mutuwa. Shaura ƙiris su haɗu sai kawai ya rabu sama daga gida 10,000 ya afka wa maƙiya da sara da suka, kuma a sannan ne sauran dillalan mutuwa suka ƙaraso da shauran dakaru. Nan fa yaƙi ya sarƙafe, masifa ta ƙullu, fitina ta tashi, kayya lalle fitina a kwance take kuma ba mai tasa sai tsinanne, domin wani irin masifar yaƙi ne dillalan mutuwa ke sauke wa maƙiya, a take suke kai sara kuma a take suke kai suka. A duk lokacin da suka yi sara to suna kashe maƙiya sama da 10,000, sannan idan suka yi suka sukan soke mazaje sama da 10,000 tamkar ɓarnar iska kamar gobara da kogi, haka dillalan mutuwa ke fatali da rayukan maƙiya. Sarauniya Nurul Amati ta fara tashi sama tana feshin wuta tana babbake maƙiya, tuni hayaƙi ya turnuƙe birnin, wuta ta kama ilahirin birnin. Sarauniya Nurul Makati kuwa gatira ne biyu a hannayenta hagu da dama, duk dakaran da ya yi arangama da ita to fa zai kwana kiyama. Ta yi face-face da jini tamkar wanda aka tsamo a tekun jini. Tabɗijam. Ita kuwa Gimbiya Zulbiya wasu ƙananan takubba ta riƙe inda ta riƙa shawagi tana tura mazaje lahira. Yaƙi ya yi yaƙi, gumu ya yi gumu, masifa ta yi masifa, inda zaɓaɓɓun dakarun Sarki Rama ibn Rammama mahaya toron giwa suka kashe jama'ar su Sarauniya Nurul Haya, domin su sam ba sa taɓo ƙasa, suka riƙa ɓarna tamkar baƙar guguwa. Ana wannan yaƙin ne dakaru mahaya giwa suka yi nasarar kashe dakaru biyu a cikin dillalan mutuwa bayan baƙin gumurzu. Kayya, ai faruwan hakan ke da wuya, sai faruwan hakan ne ya sanadiyyar yaƙi ya tsaya cikin daƙiƙu 30 kamar an busa ƙaho. Dillalan mutuwa suka kwarara ihu suka yi wani zariya suka afka ga maƙiya. Ai wannan karan a makance suke yaƙi domin haɗawa suke da doki da kuma mai doki su kashe. Sadauki Bilhamu dillalan mutuwa ya gama fusata da hasala domin ya watsar da makamansa, sai dai ya sunkuci doki da mahayinsa ya watsi da shi. Yaƙi ya ƙazanta, duk kuwa inda Sadauki Bilham ya karo da mahayin giwa to dunƙule hannu yake ya gabza ma giwar naushi. Take giwar take birkicewa a ƙasa da danne mahayinta, haka su ma abokan suka riƙa aikatawa. Ai ko da aka yi wani tirza aka kai aka komo, ƙura ta haɗu ta yi sama ta lulluɓe ko'ina, aka daina ganin komai sai jin ƙaran takubba da ihun mazaje, sai feshin jini gami da ƙugin fitar rai. Aka ɗauki tsawon sa'a 3 ana uwar watsi, sai guri ya yi tsit, aka daina jin ƙaran takubba, aka daina jin ihun mazaje. Can ƙura ta yaye, komai ya bayyana, kayya abin ba kyan gani, domin baki ɗaya ilahirin dakarun Sarki Rama ibn Rammama, aljanu da mutane da suka taru a birni na shida kaf babu mai rai. Haka baki ɗaya dakarun su Sarauniya Nurul Amati da Nurul Makati, aljanu da mutane ba ko ɗaya, baki ɗaya sun mace. A wannan yaƙi sai ya rage shaura Sadauki Bilham da Gimbiya Salbiya Da kuma dillalan mutuwa guda bakwai da kuma Sarauniya Nurul Amati da 'yar uwanta suka rage, su ma dukkan sun galabaita domin babu tabbacin za su rayu domin miyagun sara da suka samu a jikinsu. Sai tsiyayar jini kawai suke yi, kai ka ce an matso su ne a kogin jini. Sadauki Bilhamu ya kwarara ihu ya ce, "Ya ku abokan tafiya, lallai ku sani a halin yanzu birni na shida ya shigo hannunmu. Tabbas mun yi nasara kuma mun faɗi domin mun rasa dillalan mutuwa har mutum biyu, domin mu 14 muka fito, amma yanzu shauran mu 10. Sannan ɗaukacin dakarun aljannu daga rundunar Sarauniya Nurul Amati da kuma Sarauniya Nurul Makati babu ko ɗaya, mun rasa su." Ya ɗaga murya ya ce, "Ya ku dillalan mutuwa, ku shirya domin ba za mu zauna ba, kawai za mu tunkari birni na bakwai ne domin a yi ta ta ƙare." Tuni dillalan mutuwa suka haye dawakansu, sai Sarauniya Nurul Amati ta je gaban Sadauki Bilhan ta ce, "Ya kai wannan dillalan mutuwa, tabbas na san ranka ya ɓaci, hankalinka kana ya tashi domin ka rasa abokanka har mutum biyar, sannan mu ma mun rasa dakarunmu. To amma ka yi tunani ya kai dillalin mutuwa, kai mutum nawa ka kashe, abokanka mutum nawa suka kashe, ni da ‘'yar uwata nawa muka kashe, lallai tilin gawawwaki ne da ba za su ƙirgu ba." Sadauki Bilhan ya ce, "Yanzu me yake nufi ya ke sarauniya?" Ta ce, "Ina buƙatar mu zauna tsawon kwana 2 a birni na shida, mu ma junanmu magani, mu huta, mu samu natsuwa, ka ƙara mana horon yaƙi, sannan mu tunkari birni na bakwai domin gabatar da kasuwancinmu na mutuwa." Ko da Sadauki Bilhamu ya ji kalaman sarauniya, sai ya kalli abokan tafiyarsa. Sai Gimbiya Salbiya ta ce, "Maganar ta gaskiya ne, lallai muna buƙatar ƙara shiri domin za mu fuskanci babban sarki ne, Sarki Rama ibn Rammama." Nan aka yaɗa zango, jama'ar birni na shida suka yi mubaya'a ga Sadauki Bilhamu. Take aka karya baƙar tutar zalunci mai hoton kan kura, inda aka kafa koriyar tuta da hoton takobi da tutar adalci. Jama'ar birni na shida suka kaɗai suka yi ta murna gami da fatan nasara ga dillalan mutuwa. Bayan kwanaki 2 sai aka yi harama, tawagan dillalan mutuwa ta ɗauki hanyar birni na bakwai, birnin ƙarshe, domin su fuskanci Sarki Rama da jama'arsa a yi ta ƙare. Tawaga ce ta mutum 11, sai cikon na 12n aljana Nurul Amati. Gudu suke tsulawa kamar za su ƙure duniyar dankali. Suna cikin wannan gudu ne sai yanayin gari ya fara canzawa daga daidai zuwa rashin daidai, domin wani masifaffen zafi ne ya gauraye ko'ina, sama ta rikiɗe ta yi jajawur kamar za a yi ruwan sama, kamar za a yi ruwan wuta, tsananin zafi kamar numfashinsu zai ɗauke, dawakan suka kama sassarfa, a ƙarshe suka durƙushe ƙasa. Dillalan mutuwa suka yi tsalle suka dira ƙasa, inda take dawakan suka sheƙa lahira. Dillalan mutuwa suka yi sahu. Sadauki Bilhamu ya ce, "Ya ku abokaina, lallai mu kasance cikin shirin yaƙi domin da alama za mu yi arangama da wani shaiɗani dankali." Kamar dama jira ake ya rufe bakinsa, sai aka kwaɗa tsawa da walƙiya mai razanarwa. Take dakaru masu jajayen ɗamara suka riƙa tsirgowa daga sararin samaniya tamkar yayyafi, haka mazaje ke sauka. Sai da tarin jarumai suka sauka ya kai kimanin miliyan 3, sannan aka ƙara kwarara ihu, sai ga shugaban wannan tawaga ya diro shi ma daga sama. Ya kalli dillalan mutuwa ya kece dariya, a ƙarshe ya kwarara ihu ya nuna su da tsirin takobi ya ce, "Kai tsinannu, gantalallu, lallai ku sani yau ce ƙarshen kasuwancinku." Ya daga murya ya ce, "Haƙiƙa kun daɗe kuna dillancin rayukan mazaje." Ya girgiza kai ya ce, "To amma fa yau ni Sadauki Namruzu ni ne zan yi dillancin rayukanku." Sadauki Bilhamu ya daka mai tsawa ya ce, "Kai wawa, lallai ka sani maza ba su da lokacin ja, ba su da lokacin ja in ja. Kawai idan ka cika jarumi ka taho mu haɗu mu gwabza domin a san su waye za su mutu kuma su waye za su rayu." Ɗan aljani Namruzu ya ɓaci ya kwarara ihu ya daka ma dakarunsa tsawa ya ce, "Kai mazaje, lallai ku nuna ma dillalan mutuwa su ƙananan jarumai ne." Dakaru suka kwarara ihu suka yo kan dillalan mutuwa suna ƙaraji game da ruri. Sadauki Bilhamu ya ce, "Ya ku abokan tafiya, ku gyara ɗamaranku, ku riƙe makamanku da ƙarfi, ku tunkari maƙiyanku domin gudanar da kasuwancinku." Suka kwarara ihu suka fita a guje kamar fitan kibiya, suna ihu da kururuwa, suka nufi dakarun Sadauki Namruzu, suka haɗu a tsakiya, aka haɗu aka yi kwaran kwatsam, yaƙi ya kacame mai tada hankali, masifa ta ƙullu, suka riƙa musayan takubba, ƙaran takubba ya karaɗe ko'ina, ƙura ta haɗu ta yi sama. Kai wannan yaƙi ya kai yaƙi, kuma masifa ta yi masifa, sai dai ka ga mazaje sun kewaye dillalan mutuwa, amma da ya gunji ya kai kora sai ka ga mazaje na zuba a ƙasa, amma saboda masifa da jaraba sai ga sun miƙe.
Dakarun Sadauki Namruzu ba sa yanko kuma ba sa soko, ba sa yanko kuma ba sa soko, tabbas kaifi da tsini ba sa tasiri a jikinsu. Babu wata gaɓa da dillalan mutuwa ba su sara a jikin dakarun nan ba, amma ko gezau, su kuma sun kasa ɗaura takobinsu a jikin dillalan mutuwa. Kai ko da aka ɗauki tsawon sa'a 3 ana dambar wannan, amma ko dakare ɗaya babu wanda aka yi ma ƙwarzane. Sai Sadauki Bilham ya yi wasu sarƙaƙƙun maganganu, take dillalan mutuwa suka janye jikinsu a filin daga suka koma gefe suna mai da numfashi. Sadauki Namruzu ya kece da dariya sannan ya daka min tsawa yana cewa, kai ƙananan jarumai, shin kun ɗauka mu irin mazajen da kuka saba karo da su ne? Ya ɗaga murya ya ce, kai tsinannu, lallai ku sani idan ku dillalan mutuwa ne, to mu mu ne masu sayen mutuwa. Na haka kuna da zaɓi guda biyu, ko dai ku zubar da makamanku, ku durƙushe bisa gwiwowinku, ku sallama gami da miƙa wuya, ko kuma ku fuskance mu da yaƙi, ni da jama'a ta mu tura ku kiyama. Ran Sadauki Bilham ya tashi, zuciyarsa ta kama ta farfasa, ya kama cika yana batsewa, ya kwarara ihu ya ce, ya ku abokan tafiya, lallai kada wanda ya shiga wannan yaƙi, domin wannan lokaci na ne. Ya daka ma Sadauki Namruzu tsawa yana cewa, kai tsinanne, kai da jama'ar ka lallai ku shirya barin duniya, domin yanzu zan tura ku kiyama. Ya ƙara kwarara ihu, ya zaro wasu takubba guda biyu, ya karci ƙasa ya fita a guje ya tunkari Sadauki Namruzu da tawagarsa yana cewa, kai tsinannu, maza bisa kanku, domin mutuwarku a yau dole ne, ku taho karɓi mutuwa kyauta danƙari. Baki ɗaya dakarun Sadauki Namruzu suka kwarara ihu suka yi ɗauki kan Sadauki Bilham dillalin mutuwa, kai in ka gansu sai ka ce dakarun duniya aka taro domin gabatar da yaƙin duniya. Lokacin da Sadauki Bilhamu ya zare takubba ya kwarara ihu ya falfala a guje tunkari shaiɗanun aljanun nan, sai su ma suka kwarara ihu suka yo kansa, yawa kamar farin annoba. Sai da ya rage shaura ƙiris su haɗu, sai Sadauki Bilhamu dillalin mutuwa ya daka tsalle ya dira tsakiyar aljanun nan. Oho, tabbas wani aikin sai ɗan gado, kuma maza suke maganin maza, domin wani sabon salon yaƙi ne Sadauki Bilhamu ya zo da shi. Tsalle yake dakawa kamar biri yana taka kafaɗun aljanun nan yana soka musu wuƙa a tsakiyar kai a daidai maɗigarsu. Take suka riƙa sulalewa ƙasa suna faɗuwa matattu kamar wani aljani. Haka ya rikita su ya ruɗa su sai tashi hankalinsu, shi ko ya ci gaba da sauke musu ruwan bala'i a kawunansu. Yaƙi ya yaƙi, masifa ta yi masifa, guri ya haɗu ya baƙi, ƙura ta rufe ko'ina, ba ka jin ƙaran komai sai ihun aljannu da ƙaran haɗuwan takubba. Kayya, masifa ba kyau, ai tsananin bala'i da ke wanzuwa a wannan yaƙi. Sai guri ya ɗau ƙauri, zafin yaƙi ya tsananta, iska ta yi ƙaranci, hatta abokan tafiyan Sadauki Bilhamu sai da suka takura suka ji kamar numfashinsu zai ɗauke. Can sai wuta ta kama a filin yaƙi kamar kalmami, haka jama'ar aljannu suke babbakewa suna ƙonewa ƙurmus. Amma fa tsananin masifa yaƙi bai tsaya ba, shi kuma dillalin mutuwa bai daina sana'arsa ba, kisa yake yi ba shari'a, fasa ƙoƙon kan aljannu yake kurɗawa cikin wutar yake yi, kai ka ce mai yanka ne a ruwa. Wuta ta haɗu ta yi ganga-ganga, ta yi rimi, ta yi sama ta rufe ko'ina da ina, aka daina ganin komai, ba ka jin komai sai dai ihun mazaje, ƙaran haɗuwan takubba. Can wuta ta lafa, hayaƙi ya gushe, ai sai ga Sadauki Bilhamu dillalin mutuwa ya bayyana tsakiyar gawawwaki yana riƙe da takubbansa, jini na tsiyaya a jikinsa, sai ka rantse an tsamo shi ne a tekun jini. Tsananin gajiya da masifar wahala da ya sha sai ya kife a ƙasa. Dillalan mutuwa suka fita a guje aka ɗauko shi, take aka kama yi man magani danƙari. Ai ko da aka ɗau tsawon rabin sa'a ana masa magani sai ya farfaɗo ya tashi ya zauna ya damƙi tulun ruwa ya kafa kai. Sai da ya shanye kaf sannan ya miƙe, su ma abokan tafiya suka miƙe. Ya ce, mazaje, mu shirya shirin tunkarar birni na bakwai. Sarauniya Nurul Aman ta ce, haɓa dillalin mutuwa, ashe ba yanzu ka farfaɗo ba, ai ka bari mu kwana a nan ka samu ƙwarin jiki, domin ka sani zafa mai karo ne da uban hatsabibai. Sadauki Bilhamu ya kwarara ihu ya ce, ina, yaƙi sana'a ta ce, kisa ɗabi'a ta ce, in zub da jinin maƙiya shine alfahari na, ganin tarin gawawwakin maƙiyana a gabana shine nishaɗi na. Ya ɗaga murya ya ce, kai ni fa kwata-kwata ban san komai ba sai yaƙi. Ya ƙara kwarara ihu ya daka tsalle ya haye dokinsa ya ce, idan kun shirya shirin yaƙin ƙarshe ku biyo ni, in ko kuna tsoron mutuwa to ku koma gida. Ya saki linzamin dokinsa ya fita a guje yana cewa, Amma dai ku sani ita mutuwa dole ce, ko kana gadon baccinka, in dai lokaci ya yi to mutuwa ta zame maka dole. Ya nufi birni na bakwai, su ma suka haye dawakansu suka bi bayansa har sai da suka dangana da birni na bakwai suka riski ƙofar a buɗe, sannan babu 'yan gadi. Cik dillalan mutuwa suka tsaya, kwatsam aka kwarara ihu gami da kururuwa danƙari, ai sai dakaru mutane da aljanu suka riƙa fitowa daga cikin birni na bakwai tamkar tururuwa, yawa kamar kiyashi. Tsananin yawan mayaƙan da suke fitowa sai da aka kwana 3 suna fitowa. Wani sabon aiki har ta ƙasa ta sama jama'ar aljannu ke fitowa kayya. Su kansu dillalan mutuwa a ransu sun tabbatar ba za su taɓa yin nasara ba, domin yawan maƙiya ya wuce misali. Tabbas duk iya jarumtar mutum ya san tunkarar wannan tawaga shi ne mutuwa. Dole bayan 'yan kwanaki 7 dakaru na haɗu sahu-sahu sai aka ji bushin algaita da kuma tashin ganguna na tashi a sararin samaniya. Ai ko da aka ɗaga kai sama sai aka yi da babban sarki Ramu ibn Rammama, shugaban daular Rumawa baki ɗaya, yana zaune a bisa wata ƙatuwar karaga ga 'yan majalisarsa, sannan mata da maza ga dakarun nan daga jinsin mutane da aljannu sun fi mutum miliyan 100 suna sauka daga sararin samaniya danƙari. A hankali suke saukowa, sannan a hankali suka iso doron ƙasa suna dira wata farfajiyar masarauta ta wanzu. Dakaru suka kewaye farfajiyar, aka cire sakin ganguna, mata da maza suka riƙa tiƙar rawa ana watsi da giya tsira-tsira. Sadauki Bilhamu ya ce, ya ku dillalan mutuwa, lallai ku sani tabbas za a mutu kuma za a yi ba ta kashi. Tabbas wannan yaƙi ne da sai an rubuta shi a gundin tarihin yaƙin duniya, domin ita kanta mutuwa a yau sai ta gaji da ɗibar rayukan mutum da aljan. Ya ɗaga murya ya ce, kai mazaje, ku shirya shirin tunkarar mutuwa gaba da gaba, domin yau tabbas sai kun koka, wuƙaƙe sai sun ƙare, ƙasusuwa sai sun kareraye, a ƙarshe tabbas yau sai mun haɗa tekun jini kasuwan gawawwaki. A daidai wannan lokacin ne sarki Rama ibn Rammama ya fito daga tantinsa yana rungume da tulun giya, ya kwarara ihu sau uku ya ce, ya ku jama'ata, lallai ku sani a yau na shirya shirin mulkan wannan nahiya baki ɗaya. Ina mai rantsuwa da girma da daraja da girman daular Rumawa, domin a yau sai na kashe duk wani maƙiyina. Tabbas masoyana ne kawai za su wanzu a wannan yanki. Sai ya dubi dillalan mutuwa ya ce, kai ƙananan jarumai, lallai na ba ku kwana 7 ku yi shiri iya shiri, ku nemo taimako a duk inda za ku nemo, amma ku sani sam ba za ku rayu ba. Kawai sai ya koma cikin tantinsa aka ci gaba da holewa. Su kuwa dillalan mutuwa sai suka haɗa kai a guri guda domin su ɗaura shirin tunkarar kasuwancinsu na dillancin mutuwa. To a nan muka kawo ƙarshen littafin Dillalin Mutuwa, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirayu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Insha Allahu gobe za mu ci gaba da karanto muku littafin.